Adam Zango, jarumi Adam A. Zango shi ma ya shiga jerin 'yan mining yayin da aka hango nasa sabon salon mining ɗin ya fita daban da sauran yanayin yadda ake yin sa, yayin da shi yake nuna cewa ya zo da nasa salon na musamman ɓangaren yin mining ɗin. Tabbas jarumi Adam A. Zango shi ma ya shiga cikin sahun 'yan mining yayin da ya nuna wa 'yan mining ɗin ba su iya komai ba, yayin da yake buɗe ƙofa babu kalla, haka zalika yake shiga toilet da wayarsa yana mining, yayin da duk abin da zai yi wannan mining baya so ya kubuce mai ko da a ce cin abinci ne. Hakan ya sha bamban da yanayin yadda 'yan mining suke mining ɗinsu, ya nuna musu cewar su ba su iya ba, ga inda za su zo su ɗaukwas. Yayin da Adam A. Zangon aka ga abin da ya tara ya kai wajen miliyan 20 da wani abu saboda mai da hankali akan mining ɗin. Lalle babu shakka Adam Zango ana ganin cewa to idan dai har haka ne zai iya sakin sabgoginsa ya ci gaba da harkar mining ya ajiye harkokin fim ɗinsa na yau da kullum da yake yi. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda aka ga jarumin ya karɓi harkar mining ido rufe, yadda aka ga bidiyon nasa yana daddanna wannan mining ba tare da dubawa ko kuma a da ya duba yanayin yadda yake yin al'amuransa na yau da kullum ya bar su ba, sai dai kuma shi mining ɗin ne lalle babu shakka ya shiga zuciyarsa ko kuma dai kawai abin da zai samu yake hange a cikin wannan sabga ta mining. Yayin da mutane suke ca suna kalubalantar mining da cewa na marasa aikin yi ne, to fa hakikanin gaskiya duk wanda ya san jarumi Adam A. Zango ba zai ce ya rasa aikin yi fa, ko da kuwa a na ɗaukar wayoyin mutane ne masoyansa waɗanda suke ƙaunarsa. Don haka Adam A. Zango yana da aikin yi kuma ya ɗau mining ya riƙe shanu biyu, kuma yake nuna wa 'yan mining ɗin yanayin yadda za su yi mining ɗinsu ba tare da wani abu ya zo ya shigo rayuwarsu ya hana su yin mining ba. Hakan ya sa waɗansu mutanen suka sake a zage ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa sun yi wannan al'amari, ta yadda aka tabbatar da cewa ko da a ce talla ake nema, celebrities ake samu a bashi talla. Wannan shine yake jawo masoya da dubun dubun masu ƙaunar wannan al'amari. To hakan muka hango Adam A. Zango yana wannan mining ba tare da bayyana cewa tallan mining ɗin nan aka bashi ba. Lallai babu shakka hakan ne ya tabbatar mana da cewa shi ma nasa yake nema a wannan mining, ta yadda wannan mining ya sake samun sababbin shigowa, yayin da ake ganin cewa sabga crypto ita ce sabga lamba ɗaya yanzu a Najeriya da aka fi duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa duk abin da ya zo hannun ɗan Najeriya ya ɗaukai da mahimmanci, to babu shakka ya ɗaukai da mahimmanci wanda ba zai iya taɓa bashi rashin mahimmanci ba. Duba da yanayin yadda aka hango wannan mining shi ma ya samu karɓuwa, sai aka tabbatar da cewa 'yan Najeriya an abu ya zo musu a nan ne aka fi yin sa, musamman mu 'yan arewa. Idan aka ga wance tana da gashi sai a ce lalle babu shakka sai an yi irin gashin wancan. To hakan ba laifi ba ne ɓangaren neman abinci, ɓangaren sana'a ana so dama a riƙa gasa. Lalle babu shakka mun koya daga Adam A. Zango, in ji waɗansu mutanen waɗanda suke comment a bidiyon Adam A. Zangon yanayin yadda ake mining ɗin, wanda zaka ba shi muhimmanci kamar yadda zaka ba wa sana'arka muhimmanci. Duk abin da ka ba muhimmanci akan ce bai cika ya da kai ba, duba da yanayin Allah Subhanahu wata'ala ma ya ce a ba addini muhimmanci. Haka zalika in ka ba addini muhimmanci za ga Allah yana tare da kai kai ma a koda yaushe. To kamar hakan ne shi ma kasuwanci, in ka ba shi muhimmanci za ka ga ribarsa tana tare da kai a koda yaushe. Allah baya hana mai nema. Allah idan ya ce idan ka nema to lalle babu shakka zai baka. Ma'ana dai karin maganan nan Hausawa da suke cewa tashi in taimake ka, Allah kenan. Wannan shine al'amarin da Adam A. Zango ya zo mana da shi sabo na riƙe mining ɗin hannu biyu. Masu sauraron mu na yau da kullum, me za ku ce a dangane da jarumin Adam A. Zango shi ma da ya faɗa harkar mining?